To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa duka da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa ko kuma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M. Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau kamar kullum, a yau Talata a 19 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2024, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi siyasa da kuma makomar Arewa a daidai wannan lokaci da ake ta wato cece kuce da faɗi tashi wajen ganin cewa shi wannan yanki na Arewa menene makomarsa. Duk abin da ka yi magana, matsalolin tsaro a Arewa, matsalolin wutar lantarki a Arewa, matsalar ilimi a Arewa, matsalar haraji, komai in aka yi magana dai ana tattaro shi, har shi ita kanta siyasar da ake ganin ita ce ma ribar ɗan Arewan tana nema ta kubuce a hannunsa. To za mu yi duba akan wannan maudu'i inda muka gayyaci mashahurin ɗan siyasa, a tsohon wato shugaban ƙaramar hukuma, sannan kuma tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, a yanzu haka kuma kwamishina ne a hukumar nan ta rarraba wato kuɗaɗen wato da ake samu a ƙasa zuwa ga ma'aikatu da sauransu, wato Revenue Mobilization Allocation and Fiscal Commission, wanda a gajarce ake cewa RMAFC, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka. To ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan zaure namu.
Malam Umar, barkanka dai. Jama'a, assalamu alaikum rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ranka daɗe, ana maganan Arewa, sau da yawa ka sha koka irin halin da aka samu kai in ana kwatanta siyasar jiya. Watakila za ka iya hararo mana siyasar lokacin Shagari a jamhuriya ta biyu da irin lokutan a jamhuriya ta uku ta NRC da SDP, wanda duka idan aka kwatanta su da wannan lokaci ɗin, ya kake ji a ranka a siyasance a Arewa?
To jama'a, assalamu alaikum. Wato dai ita ƙasar mu ta Arewa, wato wani yanki ne a cikin Najeriya wadda tun kafin Turawan mulkin mallaka su zo su haɗa ƙasar nan da zamanto Najeriya, Arewa tana zaune kuma tana cin 'yanci ko gashin
gashin kanta, na'am, eh.
Wadda kuma daga baya Turawa suka zo suka haɗa mu, muka zamanto ƙasa mai suna Najeriya.
Najeriya, haka ne.
Kuma kafin wannan lokaci Bature ya zo ya same mu da kyawawan tsari. Muna da sarakuna, muna da ƙananan hukumomi, muna da haraji, muna da 'yan sanda waɗanda su suke taimakawa a wancan lokaci.
Su ake cewa 'yan doka.
Su ake cewa 'yan doka, wanda kuma kaga yanzu gashi nan Allah ya kawo mu, aka haɗa mu, aka ba mu 'yancin kai a 1960. To gashi nan dai har yanzu ana ta fama a cikin Najeriya ɗin. Arewan nan, yadda muka taso, ta ba da gudumawa sosai wajen gina Najeriya.
Haka ne.
Lokacin da Bature ya zo, da ba bai zo don ya taimake mu ba, sai dai don ya ɗebe arzikinmu ya kai ƙasarsa. Shi sa duka inda ake noman auduga da gyaɗa, za ka ga duk inda yake da tarihin noman auduga da gyaɗa, za ka ga akwai hanyar railway.
Gaskiya ne.
Kuma hanyar railway nan bai tsaya ba sai bakin teku, sai a Lagos. Duk abin da aka noma A kwashe su fita su je su sarrafa shi.
za a fita da shi.
Da har aka zo aka samu ƙasa Najeriya, kuma abin da ake samu daga noman gyaɗa da auduga, da su aka tara aka yi amfani aka haƙi man Najeriya.
Gaskiya ne.
Yau shi mayin nan shi aka sa wa idanu a Najeriya, aka yi watsi da noman. Sannan shi kuma ɗan arewa shi ma ya sake harkar noman, ya zamanto an yi biyu babu. Ba mu yi noma ba, ba mu yi karatu yadda ya dace ba.
Subhanallah.
Sannan na uku, gwamnatin Najeriya ba ta fifita inganta arewacin Najeriya ba. To kaga haka sai ya sa muka samu nakasu, ya zamanto ko me ake yi a Najeriya ana tunanin cewa arewa ita ce matsalar Najeriya ko arewa ita take mai da Najeriya baya. An yi siyasu baya kamar yadda ka faɗa. Duk siyasar da aka yi tun da aka fara demokradiyya, a arewa tana ba da kyakkyawan gudumawa wajen zama wa zai zama shugaban ƙasar Najeriya.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba sai domin yawan da Allah ya albarkace mu da shi.
Haka ne.
Kuma Bature ya ce demokradiyya harka ce ta yawa. Kuma Allah ya ba mu yawan. To wannan ya zamanto shine abun kishi ga wasu sassan Najeriya akan arewa. Mu kuma lalacewa mu, mun gagara mu yi amfani da yawanmu domin mu haɓaka tattalin arzikinmu. Tunda mun gagara ba da ilimin da ya dace, mun gagara kafa masana'antu wadda zai ba wa yaranmu aikin yi, mun gagara ba su tarbiyyan da ya dace. Sannan kuma uwa uba, duk rigingimu da kake gani suke faruwa a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, kaga dai shekaru can baya aka yi Maitatsine.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Da sunan addini, amma kuma ba addinin ba ne.
Lallai.
Aka zo aka kawo Boko Haram, shi ma shegantaka ce ta siyasa, ba wai don addinin ba ne.
Gaskiya ne.
Aka zo ana harkan bandit da 'yan ɗauka ko satan mutane a bada kuɗin fansa. Sannan kuma yanzu wasu shakiyu sun sako kai wai Lakurawa.
Eh, ƙwarai.
Idan ka kula, duka waɗannan fitintunu suna faruwa ne a inda Najeriya take da iyaka da ƙasar Chadi ko Kamaru.
Lallai kuwa.
Kuma ƙasar Chadi ko Kamarun nan ƙasashe ne waɗanda suna ƙarƙashin mulkin Faransa.
Gaskiya ne, ƙwarai.
Kuma Faransa alguguman ƙasa ce wajen haɗa munafurci.
Har ƙasashen nata ma bata ƙyale su ba.
Har ƙasashen ma bata ƙyale su ba. Ai duk abin da ake yi ana so ne 'yancin kan da aka bamu ana so a warware shi ne ai ta bayan gida, ya kasance bamu da wani 'yanci, arzikinmu sai dai Bature ya ci gaba da ɗaukansa, su ci gaba da moriya, mu ci gaba da zamantowa bayinsu a ƙasashenmu. Da sun yi kuskure, sun ɗebi bayi daga Afirka sun kai ƙasashensu. Yanzu mu bayin muna nan a ƙasashenmu muke musu bauta.
To ranka daɗe, ban tari numfashinka ba saboda 'yar tangarɗar na'ura. Bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan za a gafarce mu bisa ga tangarɗar na'ura kaɗan. Idan muka dawo shirin zai ci gaba kamar yadda aka saba. A dakace mu.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kafin in ci gaba ko kafin mu ci gaba, na yi mantuwa a farkon wannan shiri, ya kamata mu isar da ta'aziyya na ɗaya daga cikin tsofaffin ma'aikatanmu da suka yi aiki da wannan tasha ta Kaftan, wato Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda ya saba gabatar da shirye-shirye da dama da suka haɗa da Abuja a Yau da kuma Afirka Gari Ya Waye, har ma da karanta labarai, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya, kuma a yau ɗin nan da misalin ƙarfe 4:30 za a yi jana'izarsa a garin Gombe. To muna miƙa ta'aziyya a madadin wato iyalansa da su al'ummar jihar Gombe baki ɗaya da ma shi wannan aiki na jarida ɗin duka. Muna fatan Allah Ta'ala ya gafarta masa. To ranka daɗe, barkanmu da dawowa. Yauwa, ɗazu ka ɗauko bayani muka samu wata 'yar tangarɗa, kuma dai kawo yanzu an shawo kanta. To kana magana akan yadda wato turawan mulki ko yadda kan iyakokin nan yawa ƙasashen wato ƙasar Faransa take.
Ito wato a gaskiya za ka gani duk fitintunun da suke shafan arewa daga kan iyakoki ne. Na da 'yan ta'adda, 'yan sari ka noƙe, duk abin da za a shigar domin wannan iyaka da muke da su tsakaninmu da Chadi da Kamaru da Nijar.
Da Nijar.
Duk fitintunun da ke damun arewacin Najeriya ta wuraren suke shigowa. Kuma kowane abu rinka shigowa da sunan addini. Kuma mutanen da suke shigowa da sunan addini, kana ganin su zahiri ba abin da suka sani na addini.
Gaskiya ne.
Kaga ai in addini ne a duniya, Najeriya tana cikin ƙasar da za a yi alfahari da ita akan sanin addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Amma ba wani buzu ko wani shashasha ya ƙetaro ya zo ya ce wai ya kawo wani abu na wani addini.
ya ƙetaro
Abu guda biyu ne: na farko a lalata arewa, na biyu a ɓata addinin Musulunci suna, na uku a saka wa arewa karan tsana a cikin tarayyar Najeriya. Waɗannan su ne abu uku da ake wannan.
Ko shi kansa Muhammadu Marwa da kake magana, an sha ruwaito cewa ba ma ɗan Najeriya ba ne shi ma.
To ka gani, to sabili da haka a wannan tsiya ce wadda ake kullawa. Ya kamata lokaci ya yi wadda gwamnatin Najeriya za ta saka idanu musamman akan iyakokinmu da wayannan ƙasashe. In ta kama mu ma mu yi aro daga wajen Donald Trump idan za mu iya. In ta kama mu ma mu gina katanga kamar yadda ake ƙoƙarin gina katanga tsakanin Amerika da Mexico. To ya kamata ai mu ma mu gina katanga tsakaninmu da wayannan ƙasashe, domin asara da fitina da suke kawowa, in dai ba da haɗin bakin waɗansu ba ne, to ya kamata a tashi tsaye a yi wannan maganin wannan abu. Har yaushe ne? Sama da shekara 40. Kuma yanzu waɗannan ɗin da suka zo, ba a kammala da Boko Haram ba, ba a kammala da bandit ba, Lakurawa sun shigo, gobe ka san kuma su waye za su shigo ba. To a gaskiya dai ana wasa da aiki, musamman a irin abin da ya shafi harkokin tsaro. Ba mu ce waɗanda suke yi ba sa ƙoƙari ba, amma akwai wasu ƙofofi da sakaci ya shigo ciki wanda irin waɗannan abubuwa suke faruwa ba tare da cewa mun iya gane wayannan abubuwa ɗin ba. Kuma ni kullum ina da tunanin cewa abubuwan nan tushensu yana daga ƙasashen waje, kuma a bisa dalilan da na zayyana ɗazun nan, ni dai a nawa tunanin kenan.
To ranka daɗe, in ana magana arewa, kamar yadda ka faɗa a baya, kusan arewa ce ma take da uwa da makarbiya. In muka kalli tun jamhuriya ta farko, yadda prime minister ko prime minister daga arewa, aka zo jamhuriya ta biyu Shehu Shagari ɗin kansa, aka zo ta uku. In ana maganan matsala arewa, matsala arewa a yanzu da al'amura suka rincaɓe, ba za ba farko laifinmu ba ne tukun farko kafin ma a kalli wani?
To menene laifinmu? Idan aka ce akwai laifi, ko da ana ganin cewa wai shugabanni waɗanda suka yi shugabanci can baya, in ana lissafi sai a ce duka 'yan arewa ne. Waɗanda suka ba da shugabancin nan Sun yi shugabanci bisa adalci da tunanin gina Najeriya ɗaya.
Haka ne.
Kamar lokacin da ake zamanin NPN, lokacin Shagari, ake cewa ake ikirarin jam'iyya ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Haka ne.
An ɗauka har ma ita jam'iyyar NPN tana da kirarin cewa "One Nation One Destiny", ƙasa ɗaya makoma ɗaya. An ɗauka dukkanmu a uwa ɗaya uba ɗaya.
Ne, na'am, to.
Amma Allah ji rai Aminu Kano ya yi magana, ya ce Najeriya gidan uban ko, amma kowa da gidan ubansa.
Eh, haka ne.
To, ta inda muka yi kuskure, yadda ba mu yi abubuwan da ya dace ba. Amma dai shugabanci ya tanadi kowane sashe na ƙasa a yi masa adalci. Inda muka samu yanzu, kaga ko da a mulkin soja da kake gani, ai mulkin soja ko na sojoji sun nuna kishin ƙasa kuma sun kawo ci gaban ƙasa. Yanzu lokacin mulkin soja, lokacin misali jihar ka ko jihata tana cikin jihar Bauchi. Da a jihar Bauchi kamfani nawa ake da shi? Akwai kamfanin mota na Steyr mai yin tarakta da tirela da sauran ƙananan motoci.
Akwai. Sosai ko.
Akwai kamfanin yin tangaran, ceramics, a Bauchi. Akwai kamfanin nama a Bauchi. Akwai kamfanin gurzan auduga da man auduga da man wannan a Gombe. Har an zo an yi kamfanin Babangida ya zo an wannan ɗin foundation, an aza tubali na yin kamfanin zare misali a Gombe domin auduga da take wajen. Haka kuma akwai Ashaka.
Eh, lalle akwai.
Kamfanin Ashaka na siminti, tun da aka kafa shi har yau bai taɓa tsayawa ba.
siminti, Gaskiya ne.
Akwai Sabana, akwai kamfanin Benue Cement, akwai Sokoto Cement, akwai textile
A Kaduna, Kano.
a Kaduna, Ka textiles a Kaduna, Kano, Zamfara ko
Kwarai ko.
Da su Funtuwan nan, inda da duk an sani noman auduga ake a wayannan wuraren.
Yau duk wani abu ya kusa ya zama tarihi.
Ga kamfanoni na kamfanin yin takalmi da kusa a Borno. Yanzu yau duka wayannan abubuwa sun dawo Tarihi.
tarihi.
To, wace ƙasa ce za ta ginu ba tare da inganta tattalin arziki ba? Duka mun zauna, sai dai kuɗi da yake fitowa daga tarayya idan an sai da man fetur da sauran haraje-haraje, abin da aka tara a raba, kowa ya koma gida da shi da yake zaton cewa zai ci gaba. Ai wayannan kuɗaɗe ba za su ishe mu mu gudanar da gwamnatoci ba, mu kawo tsaro, mu kawo kiwon lafiya, mu inganta walwalar jama'a, mu samar da aikin yi, mu inganta kasuwanci. Ai wannan kuɗi ba za su isa ba.
Gaskiya ne.
To, me ya kamata a matsayin shugabanni? Da ya kamata ai abin da muka samu sojojin nan suka yi, da sai mu ninka.
A gina aka yi.
Ka duba, sama da shekara 40 aka fara kamfanin tama da karafu a arewacin Najeriya, a Kogi, wadda ake kira Ajaokuta.
Kwarai.
Ajaokutan nan, a gaskiya inda ba a arewa ba ne, wallahi da yanzu yana aiki.
Da yana aiki.
Amma da yake mu shashashashu ne, ba mu san abin da yake mana ciwo ba.
Yadda Malam Aminu Kano ya faɗa.
Mun zauna mun zuba idanu, an kashe abin da gangan. Turawa suna amfani da 'yan ƙasa, suna amfani da gwamnatocinmu, suna ɗauke hankalin gwamnatocinmu a wajen raya wannan masana'anta. Idan aka gyara Ajaokuta, arziki da ci gaba da za a samu na ƙere-ƙere, abin zai baka mamaki. Kuma kuɗin da ake nema na kuɗin shiga, misali idan fetur yana kawowa, a kayayyakin noma da ake fitar da su a waje irin su zoɓo, su riɗi da makamantansu, sannan a ce ta mamulmulallin ƙarafawa ana fitar da su, da arzikin Najeriya ya wuce nan, da kuma arzikin arewacin Najeriya da ya wuce nan. Amma kaga ai kamfanin Lalata shi aka yi. Aka zo lokacin da shugaba Obasanjo ya zo, aka zo aka ɗauki wannan muhimmin kamfani aka sai da shi.
Gaskiya ne.
Akwai mutane waɗanda ba su da tsari, ba sa yin wannan harkan. Kaga an sayar da shi su yi mai su ba sace karafunan da aka saka a wajen, kuma a kashe kamfanin tunda ba ƙwararru ba ne a wajen.
Gaskiya ne.
Wani babban muhimmi abin da gwamnatin Buhari ta yi shine ƙoƙarin da Buhari ya yi, aka yi ƙoƙari dukkan zare da aka ƙuƙƙulla na harkan sai da wannan kamfani, aka bi aka warware shi, duk wani rinto aka warware shi. Wannan abu ya dawo yanzu na Najeriya ne.
Mallakin Najeriya.
Mallakin Najeriya ne. Inda ba don haka ba, da ya fita daga hannun Najeriya, kamar yadda kamfanin Ashaka a Gombe naka ya fita daga hannun Najeriya. Kamfani ne tamkar yana tsakiyar Faransa. Yanzu babu ɗan Najeriya mai kwabo a cikin kamfani.
Subhanallah. Ana ji ana gani.
Ana ji ana gani. Wannan siddabarun da Tura suke mana da sunan demokaradiyya. An zo 1999 aka ɗora Obasanjo akan wani tunani. Lallai Obasanjo yana da kishin ƙasa, yana da ilimi, ya san abin da yake yi, amma akwai abubuwan da ya kurakure a kayi. Irin wannan tsari na Turawa na sabon tsari na tattalin arziki na cewa gwamnati ba ta da harka a wajen harkan kasuwanci ba gaskiya ba ne. Cewa gwamnati ba za ta iya tafiyar da kasuwanci ba, wallahi ba gaskiya ba ne. In an samu kyawawan dokoki masu ƙarfi, gwamnati za ta iya yin komai. An yadda da an sha wahala a hannun Nitel da kafin ka samu layin waya matsala ne. Da aka sayar da kamfanin, aka ba kamfanoni dama su kafa kafafen
sadarwa.
Sadarwa. Yanzu kowa yana cin riba. Mutumin ƙauye kowa na da layin MTN, ana da layin Zain, ana da layin Glo da sauran makamantan wannan. An yadda an samu wannan riban wannan abin ɗin. To ai ba kowanne abu ne ya kamata za a sadaukar da shi ba. Akwai abin da ake kira commanding height. Akwai abubuwan da ko don tsaron ƙasa ma Za ka riƙe shi, domin yana da hatsari a ce wani ne ke gudanar da shi.
za ku riƙe shi.
Yanzu kamar misali da nake maka magana, yanzu kamfanin Ashakan nan, a ce maka gabaki ɗaya 100% kamfanin Faransa ne, kuma kamfanin nan bai taɓa tsayawa ba, kuma a can daɗin ma da ake yi ba a taɓa cewa ba a ci riba ba. To misali, ina dalilin sai da shi?
Babu.
Ai gara misali Sabana, a ce maka Dangote aka sayarwa, a ce maka Benue Cement, a ce maka Dangote akalla ɗan ƙasa ne, Sokoto Cement da makamantan wayannan abubuwa ne. To yau ka duba China. Najeriya fa ta taɓa baiwa China taimako.
A shekarun baya.
A shekarun baya, wajen 1970 da wani abu, Najeriya ta taɓa ba wa China taimako. Amma yau ka duba yadda China take. China ta fi America. Ƙarya ake, America kawai surutu ne, dokin mai baki ne ya fi gudu. Amma yau ka duba daga 1970 zuwa yanzu, ka duba irin gagarumar ci gaba da China ta yi. China a ƙoƙarin da take yi yanzu, babu wasu ƙasashen Turawa masu birane irin na China. Domin suna gina birane bila adadin, kamfanoni na al'umma ne ko na gwamnati ne, kuma suna ci gaba, tattalin arzikinsu yana ta ci gaba. Domin me? Domin akwai tarbiyya, babu cin hanci da rashawa, akwai kyakkyawan doka, akwai kuma hukunci. Kaga tattalin arzikin yana tafiya. A kowane shekara kusan sama da mutum miliyan 100 China suke fitarwa a cikin talauci.
Miliyan 100.
Miliyan 100. Ana gina sababbin gari, a ji a da ku ku je ku zauna a wajen, a ƙirƙiri sababbin, domin duk lokacin da aka ce maka gari an yi shi misali sabo ne, kaga dole akwai sababbin kasuwanci a wajen, ma'ana new businesses. Ka gani? To da haka suke ta haɓaka tattalin arzikinsu. Mu muna zaune, Turawa sun yaudare mu, kamfanin da muka gina sun saye shi, kuma mun gagara kafa waɗansu. Yanzu daga 99 zuwa yanzu, kamfani nawa ne wanda yake kiran sunansa kamfani aka kafa a Najeriya?
Gaskiya.
Kuma
Sai dai matatar man Dangote da za a iya bugun gaba a ce.
Wannan ma ya aka yi shi? Kuma shi din ma da aka yi, kaga ai rigimar da ake ta yi ko? Sai irin kamfanin abincin kaji a Kaduna wadda lokacin El Rufa'i Olam suka yi ko?
Olam.
To, da 'yan makamantan irin 'yan wayannan kaɗan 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 kaɗan, a irin arziki da Allah ya yi mana, da irin basira da Allah ya yi wa ɗan Najeriya da juriya, ya kamata a ce kamfanoninmu sun fi haka. Amma rashin kamfanonin nan, na farko rashin wuta ya illa wa gina kamfanoni a Najeriya. Sannan na biyu, rashin gwamnati ta fitar da wani kyakkyawan tsari wadda za ta taimaka a mutane domin su tsaya da ƙafafuwansu. Yanzu kana gani a Najeriya nan, za ka ga mutum ne Allah zai masa ɗan basira da ɗan wata baiwa, ya ɗan fara ɗan wani kasuwanci, ya fara yin wani abu. Eh, an yadda bai kamata a ce an bar ƙasa sakaka babu dokoki ba, amma akwai wasu dokokin da suke kashe masu ƙananan ƙarfi.
To, za mu so, ranka daɗe, ka yi mana cikakken bayani saboda a gane wannan da kuma inda bakin zaren yake na wato wannan. Duk da dai mun ɗauko hanyar warware zare da abawa, amma bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da wato mashahurin ɗan siyasa kuma kwamishina a ma'aikatar nan ta rabon tattalin arzikin Najeriya, wato Revenue Mobilization da ake cewa a taƙaice, a Honorable Kabir Usman Kukan Daka. Yanzu lokacin da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ba jimawa za mu yi ba, ga munan tafe, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne akan siyasa da kuma makomar Arewa. A daidai wannan lokaci kuma mun gayyaci babban bako, wato tsohon shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe, sannan kwamishina a hukumar tattara arzikin ƙasa da raba su, wato Revenue Mobilization, Allocation and Fiscal Commission, Honorable Kabir Usman Kukan Daka. To, ranka daɗe, barkanmu da dawowa. Kana ta mana fashin baki Da watakila masu kallon mu babu abin da ke ransu illa takaici da tuna baya, musamman wanda ya shekara 40 zuwa 50 ya san duka waɗannan abubuwa da kake faɗa. Sannan ga kuma ci gaban waɗannan ƙasashe sa'o'inmu wadda aka fi su ma. Ko a kwanakin baya na ga hirar da aka yi da tsohon ministan kuɗi Alhaji Abubakar Alhaji, wanda ya ce lokacin da yake minista a lokacin Shagari ya rubuta a takarda, ya sa hannu a takardar da aka bawa asusun ba da lamuni na duniya bashin kuɗi daga Najeriya, IMF. To ire-iren waɗannan, ranka daɗe, kamar me za mu iya cewa makomar arewan ne a in muka ɗauka a keɓe, ba a Najeriyance ba, tun da ɓangaren kudancin Najeriya ya shiga gabanmu?
To ai batu magana makoma a Arewa makomata, ba mu da wani makoma illa makomar koma baya.
arewa. Subhanallah.
In dai a irin yadda ake tafiya a yanzu ne. Domin akwai cece kuce ko akwai tunani a zukatan 'yan Najeriya, a tsakanin ko masu ilimi ko jahilai, kowa da irin abin da yake tunani. Akwai wayanda suke ga mulkin demokuraɗiyya bai haifar wa Najeriya da komai ba. Akwai kuma waɗanda suke gani an samu ci gaba. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda ko ba komai nake ga cewa an ci gaba, ko da ci gaban nan ba yanda ake zato ba.
samu ci gaba,
Ai kaga na ɗauko maka kaman batun maganan masana'antu. Babu ta yanda za a yi muna ta hayayyafa, muna ƙara yawan al'umma, sannan ko ba mu ƙara hanyoyi na tattalin arziki yadda za mu riƙe waɗannan al'ummai namu ba. Domin
kamar yadda ka yi maganan ƙasar China.
A yadda abubuwa suke tafiya, a yadda abubuwa suke tafiya, Umar, yanzu misali a Borno ba kamfani ko ɗaya.
A yanzu.
A Yobe, ko da yake kwanakin baya na ga kawan gwamnatin ta yi kamfani na processing ɗin ko riɗi ne. Na Kano suna mutuwa. Na Kaduna sun mutu.
Da yawansu.
Ka zo nan Jos, Nasco wanda da babban kamfani ne, yanzu in ka je wajen ai kwarangwal ne.
Ƙwarai kuwa.
Kusan in suna yin wani abu ma ba abin kirki suke ba kamar da yadda ka sani ba.
Ƙwarai kuwa, tabbas.
To cikin Bauchi babu wani kamfani na abin a zo a gani. To ta ina ne tattalin arziki zai inganta, kuma ta ina za a samu ayyukan yi, ta ina za a samu walwala da jin daɗi?
Amma ranka daɗe, wani hamzari ba gudu ba, ana kwatanta yadda manyan arewa ko 'yan arewa suke riƙe manyan hukumomi, amma a madadin a riƙa ganin suna ɗaukar a 'yan arewa a guraben aiki da ci gaba daban-daban, sai a samu akasin haka, koma bayan haka. Yaushe ɗan arewa zai da? Amma 'yan kudu saɓanin abin da suke yi kenan, in mutum ya samu waje ya zauna ko shekara ɗaya ne, za ka ga ya cika mutanensa a wajen. Me yasa wannan?
To ni ban san haka ba gaskiya. Ka san idan mutum yana zaune, yawancinmu mukan yi sharha ko mukan yi maganganu akan abin da ba mu sani ba.
To na.
Ita gwamnati tana da tsari. Domin gwamnati ba haka kawai take ɗaukan aiki ba. Akwai process.
Eh, bin ka'ida.
Akwai bin ka'ida. Kuma yau idan aka ɗauko ka aka baka wani amana aka ce ka riƙe, kar ka manta fa riƙewar da aka yi fa gwamnatin ba taka bane. Akwai mai gwamnatin.
Gaskiya ne.
Kaga sai abin da ya so za ka yi.
Eh, ƙwarai.
So yau don ka zo ka bani minista na agric ko ma na wace tsiya, ai sai shugaban ƙasa ya so
Misali. za ka yi aikin
za ka yi abin da kake so ka yi ɗin. Kuma ka zo yi wa ƙasa aiki ne, ba wa yankinka ka zo yi wa aiki ba. So ka ga dukkan abin da za a aiwatar a wannan ministry abu ne na ƙasa ga baki ɗaya.
Amma idan lokacin da aka zo aka ce kai ne shugaba, to dole akwai wani abun da koda da dabarbaru da hikima za ka yi shi ka kawo shi yankinka. Yanzu misali ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, kana ga koke-koken da ake a Najeriya wadda 'yan Najeriya suke yi, kamar cewa dukkan mukamai
Ya ɗauka ya kai
masu muhimmanci duka ya ɗauka ya kai yankinsa. To yanzu ɗan arewa yana so ya magana ma ka gagara yin magana. Domin me? Domin Buhari ma ya irin wannan, amma nasa bai muni Ba a taɓa ganin wanda ya muni kamar irin na wannan ba.
irin wannan.
To kaga a sai in ba cikakken iko kake da shi ba, in dai don kai ɗan riƙe min ne, to ko me aka baka ba za ka iya yin yadda kai kake so wa yankinka ba. Yanzu lokacin da Buhari yake shugabancin ƙasa, mu muna da bambanci, ɗan arewa yana da bambanci da ɗan kudancin Najeriya. Ai waɗansu ma suna da tunanin cewa kamar Lagos ma ta fi cin moriyar gwamnatin Buhari akan arewacin Najeriya.
Eh, an yi ta wannan abin nan ɗin, ba ma Lagos kaɗai ba.
To Ba ma Lagos kaɗai ba. To amma ko ba komai, a matsayinsa na shugaba ɗan arewa ya yi nasa na ganin an tura baƙudan kuɗaɗe domin a yi noman shinkafa. Sai dai tura wanda aka yi ba a tura shi akan tsari ba.
Haka ne.
Amma ya taimaki arewa ta nan, kuma manoma sun samu arziki da masu hada-hadan kayan abinci.
Haka ne.
Batun maganan mai na Kolmani a Bauchi da Gombe.
Yawa da Zan so mu taɓa wannan gurin.
Inda ba don Buharin ne yake shugaban ƙasa ba, da batun sai dai a littafi, sai dai tarihi ne zai rinka nuna maka cewa, ko a geology a nuna maka cewa akwai mai. Amma ya yi amfani da ƙarfinsa na shugaban ƙasa da hukumar tacewa da sayarwa kamfanin mai na ƙasa, aka yi aka kawo aka kai ga wannan nasarar da aka samu. Kaga ai ma nasarar ana so a binne ta tun da yanzu ba nakan ne yake kan mulki ba. Ka gane? To a sai ka gani, ba wai kawai ya zamanto don an baka wani ɗan guntun mukami ka riƙe ba za ka iya samu ka yi abin da kake so ba. Sannan kuma na biyu, aikin ƙasa kake yi, kuma duk wani abun sai ka nemi izini a wani kafin ka yi abin da kake. Saboda haka kar mu ci gaba da zargin manyanmu akan cewa sun samu dama ba su taimaki arewa ba. Sannan abin da zan ƙara faɗi game da lalle haƙiƙa 'yan kudu sun fi mu ƙarfin hali, domin in suka samu dama ɗin, kamar da kake faɗi, suna ƙoƙari su kawo nasu a wurare. To amma abun fa bai yawaita kamar yanda jama'a suke tunani ba, domin ƙofar ba a buɗe take kowa zo ɗauki ma'aikata yadda yake so. Yanzu idan ka tashi kana da hukuma kake so ka ɗauki ma'aikata, wallahi sai ka je shekara 3, 4 kana bin sawu kafin ka samu wannan. Wani zubin ma kai za ka faro, ba za ka ƙarisa ba, bayan ka tafi wani zai zo sai ɗauki ya ture zabuwa ya ɗauki ƙwai. Ka gane? To sabida haka gaskiya abun yana da sarƙaƙiya, amma dai ba zan wanke manyanmu na arewa ga baki ɗaya mu ce ba da laifi ba. Babban abin da shugabanninmu na arewa suke fuskanta, matsalar da suke fuskanta a Najeriya shine ƙin ɗan uwa. Su 'yan kudu, duk wanda ya samu mukami yana ƙoƙari ya jawo na kusa da shi daga duk irin moriyar da ya kamata su samu. Mu kuma ɗan arewa akasari, ban ce duka ba, in an samu mukami sai a murtuƙe fiska, a ƙi 'yan uwa, har ma sai ya je a je a ɗauko 'yan kudun da su za a yi. To wannan ina ga yana da nasaba da yadda muka samu kanmu a cikin tarayya. A turance misali, akwai abin da ake kira inferiority complex. Kaman tun da mu an ɗauke mu mu almajirai ne, an ɗauke mu mu malam ne, an ɗauke mu ba mu da ilimi, to sai ya kasance wannan abun yana yawo a cikin ƙwaƙwalwarmu, sai ya sa duk inda muka samu dama sai ka ga ba mu da ƙarfin gwiwa aiwatar da abin da ya kamata.
Sai ka gama har 'yan kudun su za su zo su yi hijacking abubuwan da muke yi. To kaga wannan muna da matsala. Sannan kuma ina matsalar take? Abin da ke fa yanzu, lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa Buhari ya naɗa ministoci, ka duba irin ministocin da suka fito daga arewa, ka dubi ministocin da suka fito daga kudu. To ko da a council aka zauna, mutumin da ya yi tsohon gwamna shekara 4, ya yi abu kaza abu kaza, ga kuma ilimi, kuma ka je ka ɗauko wancan, kamar yadda ake faɗa, malam ɗin, shi kansa tsoron shiga wajen yake, amma dama ta kawo shi. Yana da ƙarfin faɗa a ji?
A'a.
Bai da shi.
Babu.
Sabida haka sai ka ga wasu ayyuka suna tafiya a ministry kaza kaza, shi a nasa ministry domin bai da wata daraja, siyasa ce kawai ta kawo shi, bai da wani nauyi.
Babu.
Sabida haka yadda ake kawowa shugabannin su wakilci arewa, shi kansa shi yake da matsala. Yau al'amura sun lalace a Najeriya. Shugabanni, musamman gwamnoninmu, ba sa son gaskiya. Ko da shike ba zan ce kawai a Najeriya ko a arewa ne irin wannan abu yake faruwa ba. Yanzu gashi nan kololuwa da Amerika ake koyi. To yau Amerika ma kaga ga halin da ta shiga.
Ta kanta ma take.
Ta kanta. Misali, ga yadda Donald Trump ya zama shugaba, yadda ba sa so, ana gudun kama karya, kuma kaga ga kama karyan ta fito fili, ya kama mutanen da duk waɗanda ba su dace ba, misali ya ɗora su akan mukami. To kaga kusan haka yake faruwa a wurarenmu. Yau in ka tafi majalisunmu na jihohi, kashi 80 'yan majalisunmu na jihohi ba su wuce kansuloli ba.
Kamar ya?
Ma'ana ingancinsu.
Ingancinsu, na'am, to.
Bai kamata a ce sun wuce kansuloli ba.
Na gane.
Amma su muke tarowa mu cika su a cikin majalisu. Domin me? Domin ba su isa su ce wa gwamna komai ba. A cikin majalisa ta gwamna shi ma ba za a dubi mutane masu ilimi, masu basira, wadda za su iya a zauna a tattauna, a ga idon gwamna, a ce masa, "Excellency, wannan abu ba daidai ba ne, wannan abu in mun yi ba zai fitar da mu ba, wannan abu in mun yi ba zai bulle ba." An fi so sai a kawo wanda duk abin da aka ce, "A ranka ya daɗe, ai wannan yayi."
Subhanallah.
Ko da abun nan zai kashe gwamnan nan, ko da zai kawo illa, sai dai daga baya kawo illa ne.
Amma dai ba mai cewa
Babu mai cewa a'a. Haka kuma in an tashi turowa mutane da za su zo su wakilci waɗannan yankuna, nan ma sai an dubi wanda in ya zo zai kwanta a kafar matar gwamna, ko zai kwanta a wannan ɗin gwamna, ko in gwamna ya ce akwai belbela baka, ya ce lalle ya ganta. Ko ka taɓa ganin bakar belbela? To haka ake so, haka demokuraɗiyya ta mai da Najeriya. In gwamna ya ce akwai bakar belbela, ka ce akwai su da yawa.
Subhanallah.
To a irin wannan tsari ai kaga ba za a samu wakilci da ya dace ba. Shi sa kake ga muke da matsaloli.
Abubuwa suna
Inda za mu zo, kai shugaba ne na gaskiya, ka yarda ka ce ka yarda ƙofar ka a buɗe take, duk wanda yake da gaskiya, duk wanda ya hangi abun da ba daidai ba ya zo ya gaya maka, za a yi gyara. Yo a ready, duk wanda yake da shawara ta gari ya kawo. Ai da za mu wuce yadda muka da ya za mu wuce wannan. Amma yau demokradiyya ta sa kowa ya zama ɗan kallo. Masu ilimi, wayanda suka yi aiki suka yi ritaya, jajirtattu, kowa ya koma ba yana kallon ikon Allah. To kuma hakan ba za ta fitar da mu ba, domin akwai masana a cikin demokradiyya ko a cikin rayuwa wanda suka ce demokradiyya tana da muhimmanci yadda bata dace ba a barta a hannun 'yan siyasa su kaɗai. Domin shi ɗan siyasa a ilimin kimiyyance, a tarihance, mutum ne wadda kawai shi kusan akan bukatarsa yake tafiya.
Interest.
Akan interest ɗinsa yake tafiya. Ka duba yaƙe-yaƙe a duniya, 'yan siyasa suke kawo yaƙi. Ka duba fitina, 'yan siyasa suke kawowa. Duk dai gashi gashi, gashi, gashi.
Don dai a cimma wata manufa.
Don a cimma wata manufa. To sabida haka dole in ba mun yi haƙuri ba, muka so ƙasar nan, muka so zaman lafiya domin inganta tattalin arziki, inganta rayuwar jama'a, yin abin da ya dace, wallahi shi ne neman hanyar zaman lafiya a ƙasar nan. Amma muddin a yanda ake tafiya haka, akwai lokacin da za a zo critical juncture wanda duk abin da zai faru zai faru. Domin a ciki bai san babu ba. Yanzu dai kaga halin da ake ciki a cikin ƙasar nan. A sannu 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 kowa talaucewa yake yi.
Haka ne, ƙwarai kuwa.
Yunwa a sannu sannu, kaga dai irin statistics da aka fitar, yunwa ƙaruwa yake yi. Yanzu ka duba yadda abubuwa suka tsawwala, suke ta hauhawa, kuma ba wanda ya lura. Domin ni ina karɓan miliyoyi a wata, ko ina satan miliyoyi, ko ina da wata dama, in an ce maka galan ɗin man gyaɗa ₦20,000 ne, kana ga naira dubu ashirin ɗin ba komai ba.
Za ka iya saya.
Ana ce maka buhun shinkafa ₦120,000, kai kana ga ba komai ba ne.
Zufa ya wuce kanka kenan.
Ana ce maka dawa da masara yanzu ₦70,000 ake sai da shi, wake ₦100,000. To tsakani da Allah,
Gaskiya ne.
za a ci babu?
A ina.
Da za a ci babu ba.
Ga jahilci kuma da shi
To dama an ce ranan da talaka ya rasa abin da zai ci, to mai arziki zai ci.
To Allah ya kiyashe mu ko Allah ya mana tsari da wannan. Ranka daɗe, a gurguje abu ɗaya nake son mu kalla na batun wannan haraji da ake ta ƙiƙiƙaƙa a kansa, har ma daga kakakin majalisa ya fito ya ce 'yan arewa su kwantar da hankalinsu. Akwai Honorable Ado Doguwa da ya ce za su yi aiki ne a bisa interest na ƙasa, wato muradin ƙasa, ba na yankuna ba. Don wasu suna ganin idan aka aiwatar da wannan ƙuduri na wannan haraji da shugaban ƙasa ya kai majalisa, to arewa za ta iya kwana ciki saboda ba ta da masana'antun da suka dace. Don haka ko an tara harajin, to ba zai dawo gare mu ba.
To wannan sabon tsari na haraji wadda shi mai girma shugaban ƙasa ya kai majalisar tarayya domin su sahale masa ko su amince ya zamanto doka na ƙasa, ya tada jijiyoyin waya a ƙasar nan.
Sosai.
Kuma a kasan duk lokacin da masana suka zauna suka yi aiki, ba za a taru duka ga baki ɗaya a ce a ce komai baya da amfani a ciki ba.
Ya zama ɗaya, No.
Akwai muhimman tanade-tanade Wadda a cikin ƙudirin wadda zai taimaka wa ƙasar nan, zai taimaka wa harkan kasuwanci, musamman ƙananan 'yan kasuwa, kuma akwai abubuwan da zai taimaki ma'aikata.
a cikin ƙudurin.
Misali, a sabon tsarin da aka yanzu, kaga a halin da ake ciki, kowane ma'aikaci ana cire masa haraji, wanda da can baya ba haka yake ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ana assessing ɗin mutum, har wani shekarar ma in ka cika tax relief form za a ce ai wannan shekaran kai ba za ka biya haraji ba, ko salarin ka bai taka kara ya karya ba, sannan ga ya'ya, ga kuma waɗanda suke lanƙaye da kai kamar iyaye.
Eh, ɗawainiya.
To ai sai a ce ba za ka biya haraji ba.
No.
To daga baya aka kawo wani tsari na haraji wai PAYE, pay as you earn. So ko meye nauyinka, ko da yake da mai ɗa ɗaya da mai ƴaƴa 10 da mai dependents guda 20, ko nawa ne kawai a cire.
Ba wanda zai kula da wannan,
Kaga babu tsari a ciki.
Eh, gaskiya ne.
A cikin wannan tsari, in na ji abin da aka faɗa daidai akan cewa wanda ma salarinsa misali ya bai kai miliyan 1 ba, ko ya haura miliyan 1 da wannan, ba za a cire masa haraji ba.
Wai.
To kaga in har haka ne, kaga ai duk ma'aikatan Najeriya, ko na gwamnati ko waɗanda suke zaman kansu, kowa zai tafa wa gwamnati domin an ba shi sauƙi. Shine abin da ake kira a turance ko a siyasar America misali tax cut. An samu an yanke ma haraji. So an yanke maka haraji, kaga wani 20,000 za ta dawo masa, wani 40,000 za ta dawo masa, akwai wani wanda harajinsa ya kai kamar 80,000. So da Allah, cikin salarin mutum ka cire 80,000, Kaga ai a cikin salarin da bai wuce misali 500,000 ba, ka cire masa 80,000, ai tsakani da Allah harajin ya masa yawa.
A gaskiya tana da yawa. Yayi yawa, gaskiya ne. To akwai tanadin da a cikin wannan kuduri duk zai duba irin waɗannan abubuwa.
To shine aka ce ba za a biya ɗin ba. Abin da ya kawo ta da jijiyoyin wuya shine yadda za a raba kuɗaɗen kaso, yadda za a raba su na kuɗin VAT, VAT, wadda tsari ne wadda da babu shi, amma a gwamnatin soja lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ba na sorry, shugaban ƙasa Ibrahim Babangida, in ba na manta ba, aka kawo VAT.
Haka ne.
Ɗan haraji ne wanda ake cizga a nan, a can, a can, wadda ɗan ƙasa ba zai ji ba. Kuma tunda duk abin da ka amfana da shi ne kake biyan harajin a kai, ana cirewa, ana cirewa, kaga tsawon lokaci albarkacin yawa da ake da shi, kaga kuɗin sai zamanto kuɗi ne mai yawa. To wannan kuɗi mai yawa ya wa gwamnatoci sauƙi, na gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi. Za ka ga misali mutum ne, misali a ce kuɗinsa biliyan 3 ne wadda suke fitowa daga harkan man fetur, misali kuɗin da za a bashi, sai ka samu kusan biliyan 1 kuma za ta zo masa ta VAT ne. Kaga ya tashi misali da biliyan 4. To yanzu a tsarin da aka kawo, ana so a ajiye wancan tsari da ake da shi na rabon tattalin arziki na VAT ɗin. An kawo wani sabon tsari. To wannan tsarin yanzu kaman pay as you earn, PAYE da ake yi.
Ka biya gwargwadon yadda ka samu.
Ka biya. To misali a tsarin inda kake aiki a nan za a cire PAYE ɗinka. Yanzu misali a ce kana aikin gwamnatin tarayya, kana jihar Gombe, a ce kana Federal Medical Center ko kana University na Kashere, to abin da aka cire na PAYE ɗinka a jihar Gombe za ta amfana da shi percentage ɗin. To yanzu tsarin da ake so a fito da shi na VAT ɗin nan, kaga yanzu duk a arewa akwai headquarter kamfanin communication, menene?
Sadarwa.
Sadarwa. Akwai?
Babu.
Babu. MTN tana Lagos, Glo tana Lagos, wace tsiya duka suna Lagos.
duk ga sunan dai
Da sauran muhimman kamfanoni duka headquarters suna Lagos, domin Lagos ita ce cibiyar kasuwanci. So kowa ya tafi cibiyar kasuwanci. To yanzu kayi waya a Gombe, kayi waya a Nafaɗa, wancan yayi waya a Kaltungo, wancan yayi kaza, yayi kaza.
amma ya
Kuɗin da aka cire na VAT ɗin, maimakon misali a ce jihar Bauchi ko jihar Gombe ko Kano ta amfana, so kuɗin nan za a tattara su ne ga baki ɗaya a headquarter ne za su je. Kuma abin da suka je a headquarter, state ɗin da headquarter yake nan ita ce za ta ci riban fiye da kashi 60 na abin da aka yi wannan, saura a rabawa 'yan uwa.
Headquarter kenan.
To kaga a ko da ganganci ko da hikima ake so a cutar da sauran jihohin Najeriya a tarawa Lagos kuɗi. To Lagos kam ita kaɗai ta ne Najeriya ne?
Ranka daɗe, na so da mun sanya wannan maudu'i ko wannan gaba a tsakiyar tattaunawar mu, gashi mun koro bayani lokaci.
To ita ne matsalar da kake ga ake da damuwa a kai. Tsarin da ake rabon VAT ɗin nan na yanzu, a ɗauko shi a saka shi a cikin wannan doka, sabuwar doka, majalisa ta yi aiki a wuce wajen. Na tabbatar akwai muhimman tsare-tsare a cikin wannan, bai kamata a ce an yi watsi da shi ga baki ɗaya. Amma abin da kowa ke kuka da shi kan wannan tsari na VAT, idan kuma 'yan majalisun tarayya suka bari, musamman na arewa, suka bari wannan abu ya shige, to gaskiyan Allah ina ga 'yan arewa ba za su yafe musu ba.
Subhanallah. To masu kallon
Da sauran gwamnatoci, domin ba arewa ta kaɗai ne Najeriya ba. A tsarin da ake tafiya, in an tafi akan wannan tsarin, jihar Lagos, Port Harcourt da Abuja su ne za su ɗauki fiye da kashi 60 na VAT.
70 ma na ga wata jarida ta ce kashi 70.
To misali jihohi uku su ɗauke fiye da kashi 60 na VAT. Kai kuma misali idan da kana samun a ce 100, a ce kana samun a ce 100 billion ne a VAT ɗin, yanzu abin da za ka samu ba zai wuce 200 billion.
To Allah kyauta. Masu kallon mu, wataƙila saboda ƙarancin lokaci, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, za mu wataƙila gayyato 'yan labai wani lokacin mu Ɗora akan wannan sarƙaƙiya na haraji da ke wato ci gaba da tada jijiyan wuya a daidai wannan gaba. To ranka daɗe, muna godiya da wannan gudunmawa taka. Masu kallon mu duka duka a nan zamu dasa aya a madadin bakon namu, wato Honorable Kabir Usman Kukan Daka, da kuma sauran jami'anmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku. Sunana Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu huta lafiya. Ma'assalam.